Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa da suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV. Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko Tuspurle Niger, ko Difa Studio, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu kawo tsokaci a game da abin da suke faruwa a gida ko a waje. To yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 27 na Rabiu Sani, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 19 na Oktobar 2025. To ina ma kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Kabiru, barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka, sannunku da ƙoƙari a game da yadda kuke wannan aiki na wallafawa. Allah saka muku da alkhairi. Kuma duka 'yan uwa masu bibiyar mu, duka sako da kuke kawowa iya isowa zuwa gare mu, kuma duka addu'o'i da kuke yi muna samun su. Allah subhanahu wa ta'ala ya muku hiye da haka nan. Duk inda kuke a faɗin duniya, waɗanda suke bibiyar mu masoya, Allah saka muku da alkhairi. Daga faɗin duniya ko ina kuna turo saƙonƙuna, wannan saƙonnin naku suna zo mu. Duk saƙon da ku turo suna zawa. Wani ko ba a maida maka ba, abubuwa ne tanawa suka yi yawa kenan, dan kan mutum ya ga turo saƙo ba a maida mashi ba. Ko ta ga hanya ta WhatsApp, ko kuma ta ga hanyar duka waɗannan waɗanda suke haɗa abubuwan, su Kabiru ne, su Habibu ne, duka suna sanar da ni duka irin saƙoƙuna, saƙonni da ake turowa. To don haka, insha Allahu, fashin baƙin na yau za mu tsaya ne a Afirka, saboda in na ce zan shiga cikin siyasar duniya, gaskiya za a sha lokaci da yawa. Don haka siyasar duniya yau ban ce ba zan shiga, saboda akwai matsaloli, duniya a rikice take, na gaya muku. Rikice ne, duniya duka a rikice take. Gabas ta Tsakiya a rikice take, Amurka a rikice take. A yanzu haka Amurka zanga-zanga ake. Wannan mahaukacin na ƙasar mu duk ya rikita ƙasar, ya kai sojoji a ko'ina, ya kai sojoji California, ya kai sojoji Chicago, ya kai wane ne. Yanzu dai ƙabilancin nashi duka ya tashi, ya tashi. Daga cikin mabiyan shi akwai wanda suke gani ma kawai gara ma baƙaƙe a shahe su. To kun gani muna cikin bala'i iri-iri gashi nan. Kuma mu a cikin ƙasar wannan muke tsamo-tsamo kenan, ku ta samu addu'a Allah ya hudda mu. Allah ya hudda mu daga sharrin wannan, gashi da sunan nan mahaukaci da yake a bisa kan karagar mulki ta wannan ƙasa. Allah ya raba mu da shi. Allah maɗaukin sarki ya hudda mu, ya hudda duka musulmi daga sharrin wannan ɗan taliki. To don haka kenan ba zan taɓa wannan siyasa, tunda irin siyasa Amurka ma in na shige ta wannan sai a yi awa guda abin da yake faruwa, rikicin da yake faruwa a cikin ƙasar wannan. In ka fita daga nan ka tafi ga Afghanistan nan da Pakistan, duka wa'ansu abubuwa ne. In ga Isra'ila da na ce muku tsagaita wuta wannan da aka yi wa za a koma. Wannan ba ƙariya ba zai yaƙin wannan, ina gaya muku. Za a iya gina musu gidajen ɗan lokaci kuma za su ragwargwaza su. Suna nan suna shirye-shirye da Amurka da ita da Isra'ila su kai ma Iran hari. Wannan harin a kowane lokaci suna iya kai ma Iran hari. Suna bisa kan wannan bakarsu. Taw. Don haka wannan ba zan taɓa wannan fagagi a yau. Yau zan yi fashin baƙi ne a game da abin da ya shafi Afirka. Saboda akwai matsaloli da dama Afirka, ga guguwa nan iri-iri tana tunkaro mu Afirka. Ka kama mini Cote d'Ivoire, abin da ke faruwa a game da wannan zaɓe da za a yi. Cote d'Ivoire yau ya kai sati ana ta zanga-zanga, duka 'yan adawa suna zanga-zanga, sun rantse Alassane Ouattara ba zai ba manda na huɗu. Daman mandakin shi na uku ma ya taka doka, amma 'yan demokuraɗiyya ba su ce mishi ba komai, suka ce demokarasi yake. Duk wani kundin tsari na demokarasiya Alassane Ouattara ya yi shuri da shi, amma Union Africaine ba ce mai komi ba, CEDEAO ba ce mai komi ba, Majalisar Turai ba ce mai komai, Majalisar Ɗinkin Duniya ba ce mai komai. Kawai mu ne aka rena, mu 'yan AES mu ne aka rena, mu ne aka ce dole ne sai mun dawo bisa kan tsari na tafarki na dimokuraɗiyya, ko mun ƙi ko mun so dole sai mun dawo. In ba haka ba za a yi ta tura mu 'yan ta'adda. Shine duka kuka ga wannan abubuwa, matsaloli da suke faruwa a cikin ƙasashenmu na Afirka. Kuna gani abin da ake ta ma Mali kwanakin wannan, yanda Algeria da ita da Faranshi sun sa Mali tsaka, sun sa Mali tsaka. Abubuwa ne ga su nan kuna gani yanda 'yan ta'addan wannan yanzu gashi nan da wannan journalist 'yan ta'adda Wasim Nasir, wanda a Faranshi yake, kawai aikin shi shine kira 'yan ta'adda su bashi rahoto, kawai a tsatsara abubuwa wanda za a yi psychose kin al'umma, a ba su tsoro.
A ba su tsoro. To gashi nan abubuwan da yake faruwa yanzu kuma ga guerre nan ta information, ita ce wannan yaƙi na yanar gizo. Horon shi sai ƙara shi take yi a game da ƙasashen AES, sai ƙara yaƙi take a kowane lokaci. Désinformation ne iri-iri. In ka buɗe yanar gizo za ka yi ta ganin désinformation a game da waɗannan ƙasashe namu na AES, wanda dai duka dai dan a nuna cewa a waɗannan ƙasashe ko babu kwanciyar hankali, a wannan ƙasashe fa ana ƙuntata ma 'yan ƙasa ko kaza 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 kaza. To wannan shine kenan, dole ne sai mun tashi tsaye, mun zame wandon mu, mun tsayin daka. Duk irin abin da za su riƙa na désinformation, mu kuma muna deconstruct shi, kuma muna ƙara waye ma mutane kai da wannan abubuwa ƙarya ne, ba haka ba ne. To yanzu kun gani irin désinformation kin da wannan Wassim Nasr kin yake ta yi a game da Mali. Wannan abin da suka turo 'yan ta'adda don su kawo, daman ai guerre économique ne suke mu, don a kai al'umma ta tashi ta zabura, ta ce ta gaji, ba za ta iya ba. Shi yasa ai a lokacin nan suka yi ta kai mu hari, aka tura mu Lakurawa suke ta fasa mu wannan bututun mai. Asarar da muka yi ba ta kaɗan ba ce, sai dai miliyar aka yi asara. Amma 'yan ƙasa suka gaza gane wannan. Wai har a cikin wannan abin wani zai huto tugumi CNSP. Bayan Allah nan sojojin mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ku, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa gwiwar ku, ya ƙara kare ku a bisa kan hilin daga tare da waɗannan abakan adawa, tare da waɗannan 'yan ta'adda da suke addabar mu. To kenan kun gani abin a jinjina ma ne waɗannan bayan Allah. A shekara 2 kin wannan ba su kasa ba, a shekara 2 kin wannan ba su zamna ba, ba su kwanta ba da ransu, ba su huta ba. Kowanne daga cikin su aikace aikace ne suke. Shugaban ƙasa bai ya barci, a tsaye yake. Prime Minister hakan ga, hakan ga Salifou Mody, hakan ga Sallau Barmu, haka duka waɗannan sojoji namu daga sama zuwa ƙasa ƙasa, bayan Allah suna can hilin daga ko ina, ko ina suna nan don mu kwanta lahiya, mu tashi lahiya. Amma waɗansu bisu gani ƙasar mu fa a gak take hoda tarwatsewa. Allah ya kawo waɗannan bayan Allah suka zo suka karɓi wannan karaga ta mulki. Yanzu ake nan ake saita ƙasar mu sannu sannu. To amma mu mutanen mu gaugawa gare su, komi so suke ci sha biya. Yanzu ya za a yi ɓannar da aka yi wajen kusan shekara da shekaru, za a zo a gyara ta a shekara 2? Ƙasa da ba mu da ƙasa tun da aka ba mu independence, a yanzu ne muke nema mu samu ƙasa gurin zama, yanzu ne muke fara gini. Ni na gaya muku ana wannan refondation ko? To ni na ce fondation ne, parce que le Niger n'a jamais été fondé. Tunda da aka ce an ba mu indépendance, on était sous les accords coloniaux, hein? Les 11 accords coloniaux wannan a ƙarƙashin su muke, les accords lyonnais là a saman su muke. Sai da Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya zo ciccira su, accord de défense ne, wane ne wane ne, duka ya ciccira su. Ai shi yasa shugaban ƙasa ce mu da muka mara aljani, ya ce kai ba aljani guda ba muka mara, aljannu muka mara. Baya yiwa in mara aljani ni kawai in je in koma bayan iyalina in kwanta. A ta ce a kai ka mare shi, tashi ka ji ga ka gashi. To kuma haka muka yi, ba mu mare su ba, muka koma muka zamana. Shi yasa muka tashi mu ma muka shiga cikin wannan gwagwarmaya. Tunda lokacin da aka ce waɗannan mutane suka tashi suka ce za su zo su mamaye mu, su kashe mu, su yi wani mi, wallahi to waɗannan mutanen kakku tsammani wai sun bari su bisu mancewa. To mu ma kan mu mance, mu tashi tsayin daka. Yaƙi bai ƙare ba, ina gaya muku ba a fara ba yaƙi, saboda guguwar da take tunkaro mu Afirka ba ƙarama ba ce. Yanzu ababen da suke tsare-tsare da suke yi iri-iri ba na kaɗan ba ne. Yanzu wannan kun ga matsala ta Mali. Menene wannan matsala ta Mali? Matsala nan ta Mali, Algeria da Faranshi ne. Saboda mi? Saboda arzikin Mali, saboda wannan bassin kin na Tawudeni da zinariyar da gare su. Wannan shine ake so a zo a yi balkanisé kin Mali. Shi yasa suke so su zo su yi sudanisé kinta, a raba ta gida biyu, a ɗauki ɓangare wanda za a ba 'yan Azawad, in so da su da Faranshi da Algeria su yi ka samu raba, in so ɓangaren Mali kuma har wancan lokacin da babu komai a bar musu, kuma shi kin ma can ba za a bar su ba su zama na lafiya. To shi yasa kuka gani duk irin frustration kin da kuke gani waɗannan, wani lokaci ana tashi ko a maida ma Algeria martani a bisa kan tribune kun ONU da wannan duka abin da wannan kin Mali yayi, premier minister kin Mali, abin ne akwai takaici. Wai kai da arzikinka, wai kai da gidanka, wani ya ce wai a shi zai zo, a shi zai yi arbitrage, ka ce bai bakka so. Wai tun da Mali suka ce bisa wannan accord d'Alger kin wa, kun ga ba wai accord d'Alger kin ba, accord d'Alger kin ai daman da aka yi shi dan a zambaci Mali ne, dan a raba Mali kin ne a gaba.
Saboda wannan arzikin bassin de Taoudeni kin nan da shi da wannan abin ne ya orkin da gare su, ita ce matsalar Mali. Shine péché kinsu. Saboda me? Allah ya ajiye arzikin a nan. Kuma Algeria bata so ta ga waɗansu ƙasashe waɗanda suna ƙarfi na soji a kusan ƙofarta. Shi yasa Algeria a yanzu haka a zuciyarta tana jin haushin Russie, tana jin haushin Rasha. Yanzu na samu bayani, to amma ban ga ba an wallafa bayanin hakan ga a bisa kan ko kon ban samu na zamana ba, na ɗan shiga busy kaɗan a bisa kan kafafe na AIS ko kuma RTN hakan ga a game da cewa ko na samu dai wani abu takamaiman labari a game da cewa Rasha tana so ta zo ta yi shiga tsakani tsakanin Algeria da ita da Mali. To Allah ya sa hakan, saboda mu nema muke a sasantal. Shi yasa tun can da aka fara wannan abin na ce Niger ma tana iya shiga cikin sasancin, saboda Algeria har yanzu tana hange tana da intérêt a Niger. To amma yanda ta ma Mali, mu ma tana iya mu shi a gobe. To don haka dole ne a yanzu, dole ne sai an taka musu birki. Saboda su wannan Larabawan a kullum mu baƙaƙe sun rena mu, gani suke kawai mu bayu ne, wannan abin a kansu yake. Mu hartan ne, mu abd ne, bawa kai bawa abd, kawai haka suke ganin mu. To don haka dole ne sai an taka musu birki. To kun ga abin da ke faruwa Mali. Ku diba ku gani irin yadda ake musu asara kwanakin wa'annan. Citerne citerne na mai ana ƙona su. To wannan 'yan ta'addal su ne ake turowa su zo su yi wannan abin, sai su yi abin ne dan dai kawai a ba al'umma tsoro. Amma ai babu wani abin da za su yi, kuma ana kashe su ai. To amma duk wannan 'yan ta'addar da ake kashe, ai Faransa ba za ta taɓa cewa 'yan ta'adda ta take, ai 'yan gari ne ake kashewa. Kun gani sharrin da suke yi, sharrin da suke nan suke mu kwa. To kuma har aka sami yanzu daga cikin 'yan Malikin kash, aka samu waɗanda su suke taya ma yanzu 'yan ta'addal, su suke taya su harka ta communication, su suke hutowa abin da 'yan ta'addal suke yi, su suke hutowa suke wallafa, su suke zuwa suna gai suna ce a kaza kaza, ai voilà voilà kaza kaza. To ga Wassim Nasr iya can, kuma kuma da kanku 'yan ƙasar ku huto, komai irin ƙiyayyar da kake ma gwamnatin ƙasar wannan, in ta watse ƙasar ku ce ta watse. Kenan duk abin da kake gani kamar su waɗannan ne kake yaƙa, su wannan gwamnatin kake yaƙa, kanka ne ke daɓa ma yuƙuwa. To shi yasa akwai diya 'yan Mali muna jan hankalinsu su nisanci wannan abin da suke yi. Akwai diya yau suna gaba da gwamnatin ne saboda abubuwa waɗanda mu muka sani abin da yasa suke irin waɗannan abubuwa, amma su kiyaye saboda wannan suna kai ƙasar su ne a bisa kan ta samu matsala wanda dukansu za su yi nadama. To don haka 'yan Mali, Allah ya sa su shiga cikin taitayinsu. Ko bakka san Assimi Goïta, ko bakka san wannan gwamnati na Mali, kai dai ɗan Mali ne, ɗan ƙasar Mali ne. Bai kamata ba ne a ce kai yau kana goya ma, ko ka ce a wai kai ba goyon 'yan ta'adda ba kake, a kaza kaza abin da yake faruwa ne kake faɗi kaza kaza kaza. Wannan tuni ka taimaka musu. Su Wassim Nasr 'yan ta'addal ma labari suke ba su. Daman kafin su yi abin su Wassim Nasr suke kiran su da Faranshi da Algeria da sauransu, ce ga gurin da za ku je ku taɓa, ga gurin da za ku je ku taɓa. Tunda Algeria ita yanzu kawai duk yanda take kawai tana nema ne ta ga kawai an samu matsala a Mali. Ba sa so a zo a zamana saboda Mali ta ce ba za ta yarda ba wannan bassin kin nata na Taoudeni Algeria ta ci gaba da amfani ko ta sace shi da wannan zinariyar da gare ta. To ita kuma Algeria shine wannan matsalar, wannan arzikin ne. Inda Mali babu wannan bassin kin na Taoudeni ko wani zinariya, wala Algeria bata damu ba da wani harka wani Mali har ta taimaka ma wani wannan ta ba su mafaka da sauransu. Duk waɗannan yawancin 'yan ta'addal wannan a Algeria suke da Mauritania, wanda suke ba Mali wahala. Kun gani? To ga Cote d'Ivoire, ga Senegal. To su bayan Allah Mali wajen ƙasashe wajen kusan uku huɗu suka kewaye su. To Burkina su Cote d'Ivoire ce sai Benin da suke da frontière. Mu kuma Benin da Nigeria. To alhamdulillah bodan mu ta Benin har yanzu an liƙe, babu shiga, babu huta, ba abin da za su yi. Nigeria ita ma dai can dai yanzu dai abubuwan namu alhamdulillah da sauƙi. Ana nan ana maîtriser kinsu. To wanda suke na cikin gida wanda ake ƙoƙari a riƙa jan su ana sa su cikin wannan abubuwa, alhamdulillahi wannan sati da yawa sun zo sun ajiye makamai. An ce wajen kusan 600 ko Tsahin 'yan ta'adda wanda suka tuba, wanda yanzu aka samu ake so a yi rehabilitation su, a sa su su ma su amfani al'umma su, wanda kuma wannan abu ne mai kyau, abu ne na ayaba, abu ne wanda kullum muke jan hankali. Kai ka ɗauki makami ka je ka kashe ɗan uwanka, kai ɗan Nijar, shi ɗan Nijar, ha a ku kai ku kashe kanku kawai saboda ku biya ma wani buƙatar shi. Ha ka je ka riƙa kwana a daji, ba kai ba rayuwa ingantatta mai kyau. Dan kuɗin da za a baka menene zai amfana maka a rayuwarka? Ka zo ka kama ƙasar ka matsala. To alhamdulillahi, wannan ziyara kuma da shugaban ƙasa ya yi zuwa jihar Tillabéri, kun gani waɗannan duka iya cikin furuwikin wannan abin da ni hasashen da nake. Tunda tahiyar da shugaban ƙasa ya, daman na ce muku harka ta tsaro ce ta kai shi. Wannan ai zone des trois frontières kin kenan. Sai da ya fara zuwa Mali, ya fara zuwa Burkina, ya dawo ta Tillabéri. Kenan kuma hallo duka waɗannan kun ga runduna ta AES a nan Niger take headquarter kinta. Kenan yanzu duka abubuwa ne na tsaro yanda za su yi su gani sun yi maganin wannan ta'addanci. To kuma tahiyar da shugaban ƙasa yi tana yiwuwa duka an samu an gana da sauran waɗannan su les chefs de village da sauransu da wani, tun da yawanci a cikin ƙauyukan suke da sauransu. A waɗanda ake ɗauka yawanci 'yan garin namu ne, 'yan garin namu ne, 'yan Nijar kin ne, 'yan jihar Tilaberin ne da sauransu. To kenan dole ne sai an gani waɗanda suke le leader religieux ne, waɗanda suke le chef de village ne da sauransu, da yaran da uwayen yaran, a zamna a gwada musu wannan ba hanya bace wadda suka ɗauka wadda za ta taimaka musu a rayuwarsu. To kuma alhamdulillahi, da yawa suna ɗaukan wannan nasiha da ake yi, ake jan hankali. Ka je ka mutu a bisa kan wannan hanya, ka mutu kafiri. Ka je ka ɗauki makami, ka je ka kashe ɗan uwanka, ka kama ƙasar ka yaƙi a bisa kan mi? Ka biya ma wani bature buƙatar shi, ƙasar ka ta tarwatse. Duk inda ka tahi ba za ka samu kwanciyar hankali kamar inda ke gidanku ne. Da muka tashi muke cewa mutane su kiyaye fitina, in an ga fitina ƴar ƙarama can a kwantalo, a kwantalo. Wannan ƙasar muna cikin ta ne, kwanciyar hankalin da muke ciki. A yau aka ce baka da ƙasa, babu wani tashi hankali da ya haka na a ce kana refugee a wata ƙasa. Amma duk talaucin da kake da, amma dai a cikin ƙasar ka kake, ya yi maka alheri da a ce kana wata ƙasa a sunan refugee. Saboda shi yaƙi in ya tashi, kana tsammani kana da dukiya, kana da waye, kana milliardaire, a 24 heures za ka zama talaka, za ka koma refugee kuma ka rasa inda za ka shiga. Wannan shi komi sauƙi. To don haka mu kiyaye da fitina, mu kiyaye da fitina. Masu neman su kwantalo fitina a Nijar, ku kiyaye. To wannan kun gani shine irin ababen da muke jan hankali a kullum. Alhamdulillahi, wannan jan hankali da ake yi, malamai ku ci gaba da addu'a, Allah ka mu kwanciyar hankali. Duk ɗan Nijar, ɗan Nijar, in dai ɗan Nijar ne kai, gabas, kudu, yamma da arewa, ku ji wannan jan hankali da ake yi, dan Allah ku ajiye makamai, ku zo ku zamana ku taimaka ma ƙasar ku. Wannan hanya da kuka ɗauka, wallahi Allah kuka mutu, wallahi kun mutu kafirai. Saboda wannan faɗa ce ta Allah a cikin Qur'ani. Na yi ta wannan ayan, na yi ta janyo ta, na yi ta janyo ta, kuma diya kun sani, kuma malamai sun sani. Kenan wannan ba hanya bace mai kyau. Ku daina, ku zo ku taimaka ma ƙasar ku. Ƙasar mu tana da arziki, kuma wannan jagoranci na shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani, wallahi in muka tsaya muka kama musu, nan da shekaru 5 duk wani ɗan Nijar wallahi sai ya huta daga cikin wannan ƙangi na talauci ko rashin aiki. Aiki ana nan ana creating condition kin da za a ba matasa aiki. Muna ganin aikin da ake yi a ƙasa. Na tafi Nijar, na ga aikin da bayin Allah nan suke yi. To Allah ka sa mu dace. To don haka kun ga akwai matsaloli da dama. Kenan mu ci gaba da sa waɗannan ƙasashe na AES addu'a, musamman a yanzu Mali, mu sa ƙasar Mali addu'a a cikin irin waɗannan ababe da muke gani. Yanda wannan Algeria da ita da Faranshi sun sa su gaba. Allah maɗaukin sarki ya kawo kwanciyar hankali a ƙasashenmu na AES. Mali, Allah ya kawo kwanciyar hankali. Waɗannan annamimai da suka sayo su gaba, Allah maɗaukakin sarki ya yi maganin su. To yanzu kun gani, gashi da suna, wannan abin ne Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire yanzu wannan élection da ake yi, Alassane Ouattara kun ga mandat na huɗu ne ce zai yi. Amma Alassane Ouattara su ne lokacin da aka yi juyin mulki a Niger da Mali da Burkina suka ce a aka samu takunkumi. Da aka yi juyin mulki, aka ma abokinsu juyin mulki a Niger, ana haya haya aka ce daram, shikenan.
Aka ce an yi juyin mulki. A kawai ina Alassane Ouattara ya ce ai ga sojoji nan 2000 ya shirya, shi kuma sojojin horon shi ne, a kai ma Nijar hari. Ya ce da kuɗin da za a ba su da abincin da in yaƙin wata 2 zai waye waye, ce komi duka ya ɗauka. Shi kuma wannan kawai order kin Macron, ba ni waye ba. Ana nan ya kira ya ce kawai ina a kai mu hari. To wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Burkina da Mali suka ce duk wanda ya taɓa gashin Nijar. To ai shi yasa ba za mu taɓa mance Burkina da Mali ba. Shi yasa shugaban ƙasa ƙasashen da ya fara zuwa ya ziyara lokacin da ya hau karagar mulki ce Burkina da Mali kuma da Togo, saboda sun taimaka mu, saboda shi don ya nuna shi gaskiya ɗa ne kuma ya san ya kamata ya tashi ya je gode musu. To haka ne. Don haka kenan abin da suke nema su kawo matsala a cikin ƙasashen AES. Na gaya muku, na ƙara jaddadawa. Me yasa kullum shugaban ƙasa ko in ya zo ƙara maimaita mu ababe? Saboda aka ce la répétition est pédagogique. Abin da ake yawan maimaita maka zaka ga muhimmancin shi ne, zaka gane ba wani abu ba ne, da gaske ne. Mutanen nan ba su da kyau fa. Ils n'ont aucune pitié, ba su da tausayi. Don haka mu tashi mu shiga cikin tattayin, ba sa jin tausayi ko guda. Don haka kenan kun gani waɗannan gashi da suna ga abin da ake nan ake ma Mali. Kuna gani yanzu gashi nan yanda mu kun ga daga can a lokacin nan duka 'yan daga wannan 'yan Lakura nan da waye suka so su zo su yi ta kama matsala. Alhamdulillahi, yanzu dai abubuwa a Niger, alhamdulillahi, duka les quatre coins na Niger est sécurisé. 'Yan CNSP sun tashi tsaye, shugaban ƙasa tashi tsaye. A kun ga yanda 'yan Boko Haram yanda aka yi, shugaban su ma sojojin mu suka kashe shi. To mutane suna aiki. To yanzu wannan su ne irin ababen da suke faruwa. To yanzu kun gani Alassane Ouattara quatrième mandat, troisième mandat kin shi ma da yayi, a c'est anti-constitutionnel. Amma 'yan Union africaine, Union européenne, a CEDEAO, ils l'ont pas condamné, ba su yi condamning kin shi ba, ba su ce ba Alassane Ouattara abin da ya bai yi daidai ba. Ha, amma Niger da Burkina da Mali su ne da suka yi ai sai ka ce sun wannan aka ce a kawai aje aka yi musu hari, saboda ai bai kamata ba, saboda su ba sa cikin wannan aƙida ta Françafrique, wanda shine sun ce su yanzu suna neman incin kansu na ainihi, suna nema arzikin su ya dawo gare su. Aka ce a to tunda kun ci arzikin ku zai dawo a gare ku, ai ba za a yarda ba. To kun gani babu hanyar da ba abu ba a saye su, waɗannan shugabanni suka kiya. Haka Assimi Goita, haka Ibrahim Traore, haka shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani. Wai waɗanda da aka ce wai suka cotisation, su waɗannan 'yan CNSP inda kuɗi suke so da ba haka ba ne. Da tuni yanzu sun tai sun kare transition kin, sun bar kawai in ya so a kawo muku 'yan siyasa su zo su zamana, ku je ku ci gaba da bautar. Ku ci gaba da bauta in shi kuke so. Wannan ransu ne suka saida. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ransu ne suka saida. Shugaban kasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani, abin da muku wallahi rayuwar shi ce saida saboda Niger. Wallahi rayuwar shi ce saida. Saboda tun da aka ba mu indépendance, na ce muku ha duka on roule sur ces accords coloniaux, sur les accords lyonnais, a saman su muke tafiya. Ha, a saman su muke tafiya wannan accord kin. Amma shugaban kasa da ya zo ya ciccira su, ya ce ta kare, ya sai da rayuwar shi. Kuma duk cutar da ake mumu, shugaban kasa ya ce ta kare. Uranium ya ce ya ƙwace, Samira ya ce ya ƙwace, or. Yanzu 'yan China ma kun ga dambarwar da ake yi tsakaninmu da mu da 'yan China, saboda su da 'yan siyasa sun yi kashe mu raba, saboda su 'yan siyasar da su da 'yan China ne suke amfana da arzikin na mai na fetur, amma 'yan Nijar ba su amfana. Kuma santi guda ba su cire muku ba, sai da Général d'armée Abdulrahman Tchiani zo cire muku. Amma duk da wannan kuka rena. Ambaliyar ruwa to ta cinye, aka rage muku siminti. Matasa ga suna ana ɗaukar su a game da aikin gandari, ku ce ba ai komi ba. Me kuke so a muku? Da duka rundunoni na OTAN suna nan a Niger. Da aka yi daram, Général d'armée Abdulrahman Tchiani ce kowa sai inda dare mishi. Rayuwar shi ce sai da Rayuwar su ce suka saida su 'yan CNSP. To shi yasa shugaban ƙasa ce wanda ya mari aljani ba zai je ba bayan iyalin shi kwanta. Babu yanda za a yi ni in mari aljani in zo bayan iyalina in kwanta, za ce tashi kar ka zo ni ka jawo mini aljani, ko ba haka ba? To amma mu mun mari waɗannan aljannu, in ji shugaban ƙasa ce ba aljani ɗaya ba, biyu, uku, mun mare su kenan, dole sai mun tashi tsaye. Su sun gane wannan 'yan CNSP, shugaban ƙasa ya gane wannan, a Salifou Mody ya gane wannan, Premier Minister ya gane, Sallau Barmi ya gane. To duka sojojinmu sun gane da wannan, shi yasa suke aiki tukuru. An yi kuma nema bayan an yi juyin mulki ba hanyar da ba abu ba don a raba kan 'yan ƙasar Nijar ko don a raba kan 'yan CNSP. Kuma har yanzu mutanen suna ta aiki tukuru don su raba kan 'yan ƙasar mu. To amma ta Allah ba ta su ba. Kuma kullum shine kullum nake ƙara jan hankali kadda 'yan CNSP su yarda wani abu ya shiga tsakaninsu. Wannan amanar ku riƙe ma kanku amanar wannan, sai kun hudda ƙasar mu daga cikin wannan. Haka muke so ku tahi. Allah ya kama muku. Ku riƙe amanar juna, wallahi in kuka riƙe amanar juna, to wallahi Allah zai hudda ƙasar mu. In dai CNSP vous êtes soudés, to kuma hallo les peuples wanda suke bayan ku su ma insha Allah ils seront soudés. Kuma waɗannan bara gurbi insha Allah za su yi kumya, waɗanda suke nema su kawo cikas a cikin ƙasar mu, a wanda suke rubuce-rubuce, wannan 'yan kaɗan ne wallahi, ko aka wannan 'yan kaɗan ne. Wani kurce-kurce na Facebook, wani a bisa kan WhatsApp da waɗansu abubuwa, wallahi kaɗan ne. Amma al'ummar Nijar bayan Allah waɗanda ba su yi wani dogon boko ba, wallahi suna tare da wannan tahiya. Don haka Allah ya kare wannan gwamnati namu na CNSP, Allah ya ƙara haɗa kan 'yan ƙasar Nijar, Allah ya ƙara jimƙe damƙe 'yan CNSP, ku haɗa kanku, saboda duk tahiyar da kuke in dai ana tahiya tare to za a ci nasara. Allah ya sa mu dace. Saboda shi yasa su wayannan nasaru su sun san suka ce kawai wannan kawai mu Nijar kawai kamar dukiyar su ce kenan, suna nan har yanzu neman ta ne suke. Me kaya ya rantse kuma barawo ya rantse. Shine fa abin da ake yi ne a yanzu. To shi yasa duk wannan guerre informationnelle kin suke mu ita bisa kan yanar gizo, duk wani abin da za ku gani an guto yanzu yau shugaban kasa ya hwaɗi, sai ka gani an juya ta. Wai duka su wannan wai ganin su wai su yaƙi abubuwan tahiyar da ake, tsarin da ake yi ne. Wannan insha Allah ba ku cin nasara. Kuma bi iznillahi ta'ala wannan dai wanda kuke yaƙa sai sun hudda ku daga cikin wannan kalubalen da kuke. Kuma insha Allah shugaban kasa Janar Darmai Abdulrahman Tchiani ba abin da zai same shi. Babu abin da bi iznillahi ta'ala zai same shi. Insha Allah. Wai ka ji irin mutanenmu, irin yadda halayyarmu ta kai. Wai shugaban ƙasar ka za ka riƙa ma fatan mugun abu. Lokacin da shugaban ƙasa zai tafi Zinder, wa a ba zai kai ba, wane ne, wane ne, kaza kaza. Yanzu a lokacin ma da ya balaguro ziyarar wannan ta Mali da sauransu, kawai mutane a'a. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ƙasar mu, ya kare 'yan CNSP baki gaba ɗayansu. Allah ya kare shugaban ƙasa. Waɗanda suke da wannan mugayen halayyar, wallahi, wallahi, insha Allahu akan ku za ta ƙare. Bi iznillahi ta'ala. To, don haka shugaban ƙasa ya yi ziyara ta wannan zone wadda ake ce mata Trois Frontières kin wannan. Ita ce wadda a nan ne matsalolin namu suke na tsaro. To shi yasa lokacin da ya tahiya na ce wannan tahiya ta shugaban ƙasa tahiya ce, abin da ya kai shi makasudin tahiyar shi shine harkar tsaro. Ya tahi Burkina, ya tahi Mali, kuma hallo da ya dawo daga can ina tahi Tillabéri. Ba nan ba ne Tillabéri babban matsalar tamu a yanzu. To yanzu sakamakon haka nan ba kun ga mutane nawa suka zo wanda aka ɗauko yanzu za a yi rehabilitation su, waɗanda suke da 'yan ta'adda ne. To kuma can kin da ya tafi ai shugaban ƙasa ba zama bai, na san ya zamuna da duka waɗanda suke irin waɗannan masu faɗa a jin, ko sarakan gargajiya ne, ko irin waɗanda suke dai abubuwa dai na latijawa, to a game da abubuwan da yake faruwa. Saboda région kin shi ce Tillabéri, shi ɗan Tillabéri ne, shugaban ƙasa ɗan Tillabéri ne. Don haka région kin nan ya santa, a hannun shi take. Nijar gaba ɗaya shugaban ƙasa santa, ba wai inda bai tashi, wanda ya san duka Nijar gaba ɗaya to ba za ka mishi bazancen région kin shi inda ya tashi. To kenan a nan ne duka da kuka gani tsarin da ake yanzu, mutane diya suna tuba suna dawowa. To ina roƙon 'yan Nijar, ina roƙon 'yan Nijar, Ina roƙon ku da Allah, ku dawo ku ajiye makamai, ku zo, arziki akwai shi a ƙasar mu, duka za mu ci. Wayancan wanda ba su so CNSP ta yi réussir, saboda su gani suke in CNSP ta yi réussir, su kuma abincin su ya ƙare na siyasa. Siyasa ba za ta dawo ba. Ku bari ma, ku je ku nemi sana'a, ku je ku nemi abin yi. 'Yan siyasa a kusa kusa wannan siyasa ba za ta yi ba. Yanda za a yi a dawo da wani démocratie? 'Yan Nijar yanzu idan su ya waye fa. Yanzu ake démocratie ta gaske, tunda 'yan CNSP suna shurara duk abin da 'yan ƙasa suke kuɗi. Shugaban ƙasa il est à l'écoute. Duk wani abin da ya gani in dai zai ci da 'yan ƙasa gaba, wallahi Allah zai yi amfani da shi. Kuma duk abin da ya ga zai cutar da 'yan ƙasa, wallahi ba zai amfani ba da shi. Wannan duk abin da kwana yake da shi ya tashi da shi. Iya son ƙasar wannan, iya tausayin 'yan ƙasar wannan. To don haka mu kama ma waɗannan bayin Allah 'yan CNSP kin wannan, mu kama musu, mu taya su addu'a, Allah hudda ƙasar mu daga ƙalubale na bauta da muka samu kanmu. To yanzu da shugaban ƙasa ya zance na a Tillabéri na cewa inda ku diba magana cewa inda ya ce duk ɗan Nijar zai iya ba da dala 20 20 a wata, a shekara ga abin da za mu iya samu. Za mu iya samun kamar miliyar guda 2 da ɗigo da waɗansu abubuwa. Ha? Shi kenan kawai ca washe gari aka fara yayaɗa, ai wane ne, wane ne, kaza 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 kaza, ya za a yi a zo a ce kaza kaza. Kuma ku kuke faɗi ku ce a Burkina an so makamai, Mali an so makamai, Nijar mu ba mu gani ba. To me kuke ba da a Nijar? Burkina abin da suka ba da aka ce fa a shekaru 2 ya ruɓinye mu abin da muka ba da a wannan shekaru 2 wajen gida shidda sifuwa, saboda su 'yan kishin ƙasa ne. A to kenan a nan sai ku zo a lokacin nan ku tugumi kanku, kal ku tugumi CNSP. Kuna gwada a Burkina an kawo makamai, an kawo wane ne, Mali an kawo makamai, Nijar ba a kawo ba. A'a, ku Nijar mi kuke ba da, Burkina mi suke ba da, Mali mi suke badawa, sai ku diba. To a nan ya halatta kai kishi, a nan kishi a game da alheri ya halatta, amma ba hassada ba. Ita dan kaga wani Allah ya ma wani ni'ima, kai ko bakka son wannan ni'ima, kana so ni'ima nan ta kubuce mishi, wannan hasada ake ce mata, wannan guba ce. Ça fait partie des maladies de cœur waɗanda mutane suke da, wanda akasarin diya mutanen mu abin da yake addabarsu a Nijar baƙin ciki. Ba ka so ka ga wani ya ci gaba, kana so kawai kowa ya rasa in kai baka samu ba. Wannan iya cikin babban malatin mu wallahi, hassada. Allah ka kiyashe mu da hassada. To don haka a lokacin ai akwai lokacin na ɗan yi bayani a bisa kan wani audio da ya ɗan yawo na cewa a ga Burkina an so kaya, Mali an so, mu ba mu san ba ina kuɗin zinariyan mu ya tafi, ina kuɗin petrol ta, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Petrol 'yan siyasa suka je suka sa hannu suke kashe mu raba tsakanin 'yan China da Patrice Talon da Bazoum, tare suka sa duka suka yi wannan abubuwan. Ni free palo ne, babu wani wannan fa free palo. Abin da ke faruwa ne ni nake gaya muku, abin da aka yi kashe mu raban ne a Nijar, badakalar da aka yi ta yi ne. Ha? To don haka yanzu wannan kwantirakin ce ake nan ake ta réviser tare da su waɗannan 'yan channel. Ai ko a yanzu ai akwai wannan gashi da suna maganganu wanda da 'yan channel da ake yi. Ha? To wanda sace-sace da suka yi ta mu kuma ya kai China har da bakin su suke hada da su da 'yan Faranshin. Shi yasa na ce muku en géopolitique, on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts. Babu, y a pas de philanthropie en géopolitique. Kenan dan haka a yau même nos partenaires là da muke cewa kamar Rasha da ita da China, in mu muka tsaya ba mu tashi ba, to su babu ruwansu. Su ma suna iya bautar da mu, su ma suna iya satar mu. To amma wannan gwamnati ta CNSP, wallahi Allah ba su yarda. Shugaban kasa bai yarda, ina gaya muku, shi ba zai taɓa yarda ko China ko Rasha wallahi a yanzu su zo su ce za su sace arzikin Nijar ko su cuci Nijar a bisa kan wani abu na tsari, Nijar ta kasance ita ce za ta rasa, su su samu saman mu, wallahi bai yarda. Ku gane da wannan. To wannan shine jagora na Nijar yanzu. Ba a can baya ba wanda a lokacin a mi Bazoum ce cai a cai uranium kin miye muke da shi, su zo su ɗauka, kowa ma zo ɗauka. To kaga wannan sai in ce naïveté ce ko kuma a'a kawai bai san ba ya ne.